Mai agogon hannu, Alhaji Aminu Fansi, Bakar ɗan Kaduna, haka zalika da mutanen Shamsu na Maiduguri, ka gaida su da Kano, Shamsu, kafin mu ci gaba.
Kallon Sa'idu Maiduguri, wanda koyaushe ina jinjina mai.
Na'am.
Alhaji Aliyu Koki.
Na'am, Kano kenan.
Kano kenan.
Gaskiya ne.
Da mahi ilahirin mutanen Kano sosai, waɗanda kamar zan ce suna daga cikin gaba-gaba na masoyan wannan shirin da kuma ni Shamsu. Don haka ina da ya gaida kowa, ina yi ma kowa fata alkhairi.
To, haka zalika masu kallonmu na Libya, Niger, wato suna ɗaya daga cikin inda muke da masu kallo, Shamsu, masu yi mana fata alkhairi.
Wannan ba Gaskiya ne.
Yawa, duk da mutanen a Nijar sun ce mazauna Libya din ma mahi yawanci 'yan Nijar din ne, saboda haka in riƙa cewa Nijar kayan in ce Libya. To, Libya dai ga tsarin abin da su abin nan namu sun ka nuna, Libya an yi Nijar kallon mu. To, kuma mazauna Libya din 'yan Nijar duka mu ne muku godiya, da Saudiya ma, Shamsu.
Sosai.
Muna da masoya Saudiya sosai.
Tabbas, ba kaɗan ba.
Shamsu, ka san ce shi lamari na a rayuwa an bi ta daga-daga, na kure zai sha kashi.
Babu shakka.
A jihar Sokoto an yi wani abu jiya, wato an yi wannan wasan da aka daɗe ana tallatawa, aka daɗe ana magana kanta, shine Dogo Mai Takwasara da shi da Ali Kanan Bello, gasa wadda aka sami shi mutum huɗu.
Ali Kanan
Shamsu, a ka kalli wasa, zan baka dama ka yi sharhi akan abin da ka gani jiya gidan dambe da kuma abin da mutane suka yi, sai mu dawo mu yi sharhi akan abubuwan guda-guda.
Na'am. To, daga shigowa zuwa kafin fara wasar, akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda daidai gwargwado na burgewa. Babban abin wanda tun jiya nake ta cewa Allah ya tsawaita rayuwarmu zuwa safe don gabatar da wannan shirin, wanda in jinjina akan wannan abin. Ana gab da wasa. Ali Kanan Bello ya shigo fili, Dogo Mai Takwasara ya shigo.
Gaskiya ne.
To, yanayin shi Ali Kanan Bello ya san 'yan kallon Sokoto. Akwai abubuwan da suka faru wancan lokacin damben shi da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Ya karɓi laspika, sai yake magana cewa ina son ku fahimta ni, da ni da Dogo ba sabon lamari ba ne ba. Idan ya bige ni ba abin mamaki ne ba, ko wani muna bige wani. Sannan duk wanda kuka gani cikin hilin nan faɗuwa ya zo kallo. Don haka abin da nake gaya muku, ka a yi wasa a bige ni, mutum ya ce zai watsa min ƙasa ko zai min walaƙanci, wallahi duk inda yake zan bi shi, ni kuma zan sai na bubbuge shi.
Mutum ya ce zai min Kwarai da gaske.
Yan Gurmaɗa suka tashi aka yi ihu ye ana zagin Ali. Sai Dogo ya karɓa, sai ya ce, kai ku tsaya in gaya muku 'yan kallon Gurmaɗa, Jamus da Kudu, abinda fa Ali ya faɗa gaskiya ne ba. Duk wani soyayya da zaka nuna min ni yanzu ko Ali, duk wanda ya bige wani cikin mu, ka yi ma wanda ya kisa alheri, ka yi ma wancan. Don haka ku yi tunanin shi maganar da Ali ya yi yan a'a, ni ma ina da wannan maganar.
Eh, yana da wannan ra'ayi. Ra'ayin su guda, maganar su guda ce.
Maganar su guda ce.
Kwarai da gaske.
Na jinjina ma wannan magana sosai, na ji daɗin ta, na jinjina ma Ali.
Gaskiya sun nuna akwai fahimta tsakanin su da kuma yanzu ba ƙiyayya ba ce, ga wasa ce.
Wallahi. To, saboda mi? Saboda kowa ya bige wani. Ali da Dogo kamar yan uwa suke.
Kamar yan uwa suke yanzu.
Idan yau ka kira Ali zai je wani gari dambe, idan ya je can ya gabata karewa, shi zai ɗauki waya ya kira Dogo da kanshi cewa ne ina wuri kaza, ka zo ka cin min, kaji kaji, kuma Dogon zai bari ya can mai. Sannan nan ana cewa an sa wasar nan Sokoto, kana gani a Dogo, Ali da daman yana nan, Dogo ya zo da shi da Dogon Kyallu. Saboda mi? Saboda dama abokan neman arziki ne.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine jinjinawa da nake ga wannan lalurar, kuma yanayin shigowa filin Ali, alhamdulillah ya birge kowa. Saboda iyaka dai, saboda yanayi na rayuwa, duk abin da aka ce ma an zo an samu, inda ka tara mutane, akwai abubuwa waɗanda ba za ka ce 100% dole dole na daɗi za a yi ba. Rayuwa dama ɗan adam ya gaji haka.
Gaskiya ne shi.
To, abubuwan da suka ɗan faru dai gefe-gefe ba su ke da muhimmanci ba. Amma dai me ke da muhimmanci, an yi wasa duk da hiliya rincaɓe haka, amma dai alhamdulillah tashin hankalin da duk ake tunanin a yi, Allah ya kare, wallahi Aminu ba ya shi ba.
Gaskiya ne.
A jiyan nan Ana gamawa, abin da ya faru ya biyo baya, abin da na yi shine na yi ƙoƙari kai tsaye na ba cikin gidan damben, na kuma can inda nake biyan 'yan dambe kuɗinsu. Na zauna. To saboda mi? Saboda na san irin yanayin yadda wasan da yake bai ka fara ba. To alhamdulillah, sai aka zo kuma waɗannan abubuwan, duk da dai da ɓacin rai da complain dai, Allah ya sa dai abinda dai aka dibi bai yi ba.
Shagon ni gani ina cikin gidan damben nan fa har jami'an tsaro sun ka tarkata kowa ya hita don in tabbatar da kada a ce an wani abu ya faru wanda mu ba mu gani ba, wanda ya kamata mu sanar da mutane. To shi yasa ni na tsaya ciki har tun da kai kana da aiki Kana da wani aiki can bancin wannan.
Ni kuma dalili na na zuwa can. Sosai. Sannan kuma dalili na na zuwa can.
Shamsu.
Wasan Shamsu.
Mu duba damben shi kan shi. An yi dambe duka, damben nan bai ma wuce minti 2 ba kila da ta tashi da faɗuwa.
Bai kai minti 2 ba, bai kai minti 2 ba.
Ali Kanin Bello ya faɗi. Jamus sun zo suna ƙorafi cikin gidan dambe har da ƙoƙarin su taɓa referee cewa ba buge shi ba, ture ne, kaza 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 kaza.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Wanda hiliyar rincaɓe ma, irin zagayawa da ya kamata a yi da Dogo ya samu alheri ga mutane, ba a ma samu zagayawa da Dogo Mai Takwasara ba. Har mutane mahiyancin kiran da ake mana, shin menene matsayi na wannan dambe? Duk da ni dai abin da nake gaya musu, su tambayi Aminu Rafari ko Tambuwal.
Shine gaskiya.
Mu ba mu da hurumin cewa, mu dai abin da mun ka gani kuma mun haɗi ga kisa an yi. An kashe yana nan, to wannan ba mu da hurumin mu yi wannan magana.
Ba maganan mace ba, saboda ba muke yanke hukunci ba gaskiya.
Ana ta kawo korafi kan alƙalan wasashen su na Najeriya gaba ɗaya yanzu. Mu yi magana mai comparing abin da ya faru jiya da sauran abubuwa da suke faruwa. Da gaske alƙalan wasa suna wannan kurakurai da ake cewa suna yi?
Kashi 99 bisa 100 na dambe, ci bayan dambe a yanzu, alƙalan wasa ne.
Me yasa?
Alƙalan wasa da kuma masu gidan dambe. Ina da tabbacin ɗan sati, 'yan satuka kaɗan da suka wuce, Junior Ramadan ya bige Bahagon Zayyanu, zan ma misali ne a Kano. Wanda idan za ka ɗauki bindiga yau ka azama Femi ka yi kicking ɗinta, ya tabbatar da wace mai ke za ka yi. Wallahi Femi bai iya gaya ma dalilin da ya sa ya kashe kisan da Junior Ramadan ya yi ma Bahagon Zayyanu, saboda Bahagon Zayyanu shi ya miƙe ma irin gaisa wannan da ake na an yi wasa, Allah ya sa kayan nasara kaina.
An ƙare lafiya.
Kawai sai Femi ya nuna ba kisa ne ba. Me hujja? Kuma don Allah zan so in tambaya ga mutane, don Allah, don girman Allah, har yau Femi ya faɗi dalilin da ya sa ya kashe wannan kisa?
Bai faɗi ba.
An yi dambe na sarauta, an yi turmi ɗaya. Da aka yi turmi ɗaya, ba da jima ba ala ya bige Dogon Dogo. Kai tsaye sai aka nuna da referee da bayan da wanda ke commentary bayan fili, kai tsaye ba kisa ba. To kafin ma referee ya yi magana, mai sanarwa shi ya yanke hukuncin ba kisa ne ba. To amma issue shine referee shi ke da dama mostly wannan dama, sai gashi referee ya nuna ba kisa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Aka dawo. To alhamdulillahi, da aka dawo, abin da ya faru, idan da a ce rana an tashi a hakan, aka dawo sai aka bige Ali Kanin Bello, an hana mai wancan kisan, Allah kawai san tashi hankalin da za a yi. Sokoto ba da jimawa ba akwai abin da ya faru, wanda shi a wannan ɓangaren shi kan shi mai gidan damben na ja ya faɗa. An yi dambe tsakanin wani wanda ake kira Bahagon Zayyanu da kuma Shagon Bahagon Fala.
Kwarai da gaske.
Shagon Bahagon Fala ya bige Bahagon Zayyanu. Kawai aka ƙi da kisa. Me hujja?
Babu kuma.
Babu. Aka ce ai dama abin da shi mai gida Tambola ya magana cewa in aka zo da kisa akwai Muhawara, a je mu ga mun yan social media YouTubers a diba a gani.
muhawara.
Referee ya koma tsakiyar fili ya tsayawa shi, ana ta mai ishara da cewa haɗa kocin ɗin Jamus ya zo shiga, abinda ya ce mai je ka ban wuri. Aka zo aka dawo damben nan, aka yi amare, aka abin nan, sai aka bige shi Shagon Bahagon Fala. Bayan ya bige Bahagon Zayyanu, ba a bada ba. Ana kashe Shagon Bahagon Fala, a guje ya zo kawai ya watsa hannu sama cewa wasa ta ƙare.
An yi haka ko ba a yi ba?
An yi.
Mu je Maraba. Ba da jimawa ba, Alasan ya bigi Dogon Ɗan Ladi Geza, ya somar da shi. Ya je ya karar ya ida shi.
Ya ida kai shi ƙasa.
Kawai Shagon Amadi ya zo ya rungume Dogon Ɗan Ladi Geza, ya yi ma Junior Alasan hannu haka.
Cewa ya bari.
Sai Alasan ya ce, "Masta, me faru? Ya za a yi somar da mutum?" Kawai sai Shagon Amadi kawai dai ya nuna mai sai na ga shi Alasan Babu amsa, bai da amsa.
Zan isuwa bai da ansar da zai ba. Alasan Bai da ita.
To sai Alasan ya juyo, da ka kalli huskar Alasan, shi mamaki ma yake, wanda ina da tabbacin mutane su sani, idan da ɗan Aliyu Zaki ne lokacin na ɗan Aliyu Zaki, wallahi tallahi ya rafa asmatu bigayar almarin tarauna, wallahi tallahi sai ya sumar da Shagon Amadi. To amma dai aka wuce. Har yau ina hujja? Babu ta har yau.
Babu hujja.
Babu ta. Wani abu ya faru ɗaya still. An yi dambe da Shagon Bahagon Alkawo da Junior Ramadan, wanda akwai bidiyon da aka yanko wanda aka je aka bigi Junior Ramadan, ya je ya dafa saman buhu. Ni na zo na ce Shagon Amadi bai da dalilin hana wannan kisa, sai gashi bayani ya zo min, sai gashi bayani ya zo min a ce lokacin da duk shi Bahagon Alka'oji yake ta duka Junior Ramadan ya kai shi ga wannan buhun, a ce wai har rafiri ya riga ya hura wasa a tsaya ne, amma Bahagon Alka'oji kuma kaga Junior Ramadan ba tsayawa yake yace yana rama duka yake ba, har ya kai shi saman buhu, ya je ya dafa.
Na Bahagon Alkawoji,
Ga Junior zaune ya jigata. Ina cewa ban taba ganin Junior ya wahala yau. A ce wai a'a, bayan an hura ne fa, an ce an tsayar da wasa a je a sha ruwa, Bahagon Alka'oji ya ƙi barin duka shi. Aka zo aka yi haka, har yau ban ji wata magana da ta fito ba. To sai ni fahimci wani abu kwara ɗaya yanzu, cewa a Najeriya yanzu a harkar dambe, idan aka yi magurumada, tabbas tabbas mataki za a ɗauka, amma idan aka yi ma Jamus, ba a ɗaukan mataki, an yi ma banza.
Shamsu, ka shigo da wata magana da kila wannan gaɓar bai kamata ka shigo da ita ba. Shamsu, mu koma damben Sakkwato na jiya, abinda rafari ya yi. Jiya me kan rafari ya kamata ya yi a wannan lokaci? Kana ganin wannan taron yana bari rafari ya ba da damar cewa a je a diba, ko misali in ana wata tada baba, tunda da yin wannan abin 'yan kallo sun ka shiga da an al'adanci cewa babban dambe da an yi shi an yi haka nan zaka ga 'yan kallo sun cika hili. Irin wannan ana cewa misali sai an je an diba an yi wani abu, akwai abin da rafari ya kamata ya ban.
To a lokacin, ka gane, a lokacin gaskiya a ce wai za a samu damar diba wani abu, to waye zai duba? Saboda mi? Saboda akwai matsaloli biyu. 'Yan damin Gurma da sun cika fili, 'yan kallon Gurma da sun cika fili, 'yan kallon Jamus su ma sun cika fili. Dan Gurma da celebration yake na ya samu kisa, dan Jamus jayayya yake na cewa ba gaskiya ne ba, ba kisa ne ba. A wannan lokacin ban san babu dama da ta ba referee ba zai samu dama da zai ce aje a diba ba ko wani abu ba. Amma menene me ke faruwa shine referees, kamar yadda na gaya masu suke ka don matsala a dambe yau.
An yi attacking din referee.
An yi attacking ɗin referee.
Shamsu.
Wanda ina so mutane su sani gaskiya daidai gwargwado a nan ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma me babban magana, su da referees ɗin suke jawo wannan haɗa haka. Wayannan abubuwan suna faruwa. Duk yadda kake da mutum, yadda aka ce idan za ka magana yin mutum adalci bisa gaskiya. Sau da yawa shi mai gidan dambe yana magana, "Aminu, idan akwai abin da ya banye ma kai kafin a je ko ina, ni kana da damar da za ka yi min magana ko kawa wani magana. Idan akwai jayayya, sai mu zo da ni da kai da coach ɗin Jamus da na wani, mu zo sai a zo a duba a yanke hukunci."
Shamsu, nan ka shigo da maganar da ya kamata dole ka yi ta yanzu. Ana cewa masu gidajen dambe suna da hannu a dumu-dumu wurin sauya akalar dambe ko da rafari ya yi hukunci. Kuma ni na sha gani kamar na Kano nan da ka yi magana. Mu mun san cewa rafari da ya kashe kisa.
Mu mun ji masu sanarwa ga abin nan cewa ba dan kallo ba ne mai gidan dambe ne.
Eh, na yi magana ɗazu ai tabbas.
Ka gane ko?
Sosai, eh, mai gidan dambe.
Me ya hana jiya mai gidan dambe ya tilasta cewa a zo a diba ba, bayan cewa mun sha ganin cewa yana jagoranta a je a diba bidiyo? Jiya me ya hana yayi wannan? Shi yana da laifi ko bai da laifi?
To, abin da zan gaya ma shine gajiya din duk wani hayamutsi da yake faruwa, Aminu, yan kallo su suke ije lalata lamari. Ka san me yasa?
Eh.
A lokacin wasa irin ta Ali da Dogon Mai Takwasara, yadda take da zahi, yadda aka san gabar dambe a Sokoto, akwai security din da ya kamata a ce akwai su.
Gaskiya ne.
Dan to amma me, kamar ainihi lokacin shi da firin kamar abu ne wanda yake jira kai tsaye, shi kamar neman abin yake, in a slight mistake abu ya faru ya ba da kisa. Mutane sun zo sun cika fili, ya riga kowa ya ga ya daga hannu na cewa an ƙare. A ina za a zo lokacin a duba ba shine a ka'ida tunda akwai jayayya.
Tunda akwai jayayya.
Yan kallo sun cika fili. Abin da ya kamata a ce an samu security sun watsa kowa daga cikin filin nan, ba a samu haka ba. Ba duk da akwai wani ma'aikaci nan Augusta ya yi ƙoƙarin shi na cewa ga ya wace mutane nan.
Ya an hidda mutane. To abin ya rinjaye sita gaskiya wannan lokaci.
Amma ina. Lokacin da abin ke faruwa aka rincaɓe ɗin nan, ni dai gaskiya ban san ma ina ma na shi ciya mai yake ba ma. Ban san ina yake ba gaskiya, duk ni tabbaci tabbaci ban san ina yake ba. Yana cikin mutane ne, don ka san shi kan shi sau da yawa ana attacking ɗin shi. To yana cikin mutane ne koya? To amma ni nan dole dole na yi ƙoƙari ne na fita nan.
Kai kanka dole ka
Eh, saboda Shamsu Shagon Niga ya yi ƙaurin suna yanzu na Jamus. Na yi hasashe jiya wanda aka zo.
Ni kai na zan jinjina maka Shamsu personally akan wannan hasashen da ka yi na shi wannan dambe, cewa idan damben nan har in za a iya buge Ali Kanin Bello, to sai in ya riƙa kai irin wannan korar da yake kaiwa yana biya, wannan kawai ne zai sa. Amma in zai natsu ya ci gaba da dambe da su yadda yake yi yanzu, to gaskiya wannan abin ya hito ƙararrar jiya, ni na gane shi da idona, saboda ina jin Musa bayan hili, ina jin Sanusi coach suna gaya mishi, "Bari biya, bari biya, bari biya." To ko da suke jin waɗin wannan bai sauraren su har abin ya faru. Ta personally ina jinjina maka kan wannan hasashe da kai, Malam Shamsu.
To ka gane, da na zo mutane suna nan su dibi suke. Ana yin wannan abin ba zan abin nan ba. Fiyo wota guda wurin huɗu, ban san daga ina ba, gaba ɗaya sai da an kawace min su akai.
Jiya jiya.
Jiya jiya. Na zo na biyo hanya zan fito don in bar wurin. Ina zuwa sai na samu wani daƙiƙi nan bakin ƙofa. Daga biya ya buɗe baki ya kalle ne ce ma, "Amma dai in ka san kunya ka ji ta." To ni abin da nake so in fahimci kai Aminu. Shin ni yanzu misali Shamsu Shagon Niga maganar da ya yi yana magana ne na cewa dole dole ni na san ga abin da zai faru.
Ka bar kura yan kallo, Shamsu.
To kahin nan akwai babban magana guda da zan faɗi.
Ka bar kula. Ina son mu kai ta
Yau zan faɗe ta yanzu, bari in faɗa. Najeriya a sani yanzu ai an yi damben sarauta Kano ko? An ce kisa na farko kokowa sai aka to Ali Kanin Bello ya samu abokanan kokowa yanzu.
To shi To.
cikin hili. Saboda me? Ya samu ƙarin abokanan kokowa.
Yanzu magana a jaye.
Magana a jaye kokowa a dambe babu ta, saboda ya samu abokin kokowa Dogo Mai Takwasara, ya samu abokin kokowa Dogon Dogo. A cikin wannan filin duk wannan abin ya faru. Ali ya bige Dogo cikin wannan filin. Wannan shi ake kira kisa. To mutane na duniya duk su sani daga yau. To lalle idan ma magana ce ake ta kokowa, to fa Ali Kanin Bello yanzu ya samu abokanan kokowa. Jiya bayan da ana yin wannan kisan, shi kan shi Dogo Mai Takwasara bai yadda da ma ya kisa ba. Me dalili na aje a duba bidiyo a gani. Lokacin da shi Dogo ya ture Ali din, Dogo da Ali ya tsaye, Dogo shiru yake yana kallon referee na cewa bare a ce a ida. Kawai sai ya ga ihu kawai a ci gaba, sannan ne lokacin Dogo sai ya ruga. Ya je yana magana kisa.
Ƙwarai da gaske.
Da haka yanzu 'Yan kokuwa suna da yawa Najeriya.
To. Shamsu.
Yawa, Sagalo ya shigo cikin dambe yanzu. Ali Kanan Bello yana da abokanan kokuwa yanzu.
To, bari mu duba wasu abubuwa da sun faru. Cewa masu gidan dambe suna sa ra'ayi, referee suna sa ra'ayi, 'yan jarida suna sa ra'ayi a harkar dambe yanzu. Da gaske ne referee sa yanzu har da referee suna sa?
Lalle lalle referee suna sa ra'ayinsu, kuma musamman dai na ɓangaren Gurmada suna sa ra'ayinsu.
A to ya zaka ce na Gurmada? Su Jamus ba su da referees? Tunda akwai Sanin Gidan Ɗan Kande, akwai Shagon Amadi. Duk 'yan Jamus ne.
Shagon Amadi ni a iskan da ke kaɗawa yanzu, inda ana magana ta huri, ni ɓangaren Gurmada na aja Shagon Amadi. Don in ba dan Gurmada ba, abin da ya ma Alasan a Maraba, shi ma in yau zaka kashe shi, bai san wallahi hujjar da zai baka ba.
Shamsu, bari mu dawo wata a wani abu da ya ba mu mamaki jiya, wanda ni na yi mamaki personally, Shamsu. Amma zan kawo wani misali don mutane su fahimci wani abu game da wasa. Shekara ta 2004, mu fans ne na boxing, da ni da kai, Buhari, Zulkarnaini, Shamsu, duka muna kallon boxing. Za a dambe da Floyd Mayweather Jr. da shi da Oscar De La Hoya, in kana tunawa. A lokacin America babu damben da ake so a gani kamar wannan.
Na sani sosai. Tabbas.
Kuma a wannan lokaci Floyd Mayweather Senior, shi mahaifin Floyd Mayweather Jr., shine coach din wannan De La Hoya ne.
Coach De La Hoya sosai.
Da za a damben nan, komawa gehe ya ce bai coaching.
Bai Coaching, saboda dan shi ne za a yi.
Da ɗan shi za a yi da kuma yaron shi.
Coach ɗin Da yaron shi wanda yake koyarwa.
Tsakani da Allah, haka masu gidan dambe kamata su riƙa yi.
Haka ne suke yanzu. Sosai.
Su rinka koma gehe ko abin nan na commentary kar su karɓa.
Ruwansu. Sannan ni akwai wata babban magana guda da zan.
Ka gane ko, Shamsu?
Idan dai
Na kawo wannan misali ne saboda ƙorafin da ake da masu gidan dambe cewa suna kashe kisa, referee na yin abu hukunci su tasuwa.
Decision su zo su tada. Sosai.
Ko kuma ya ba da kisa su ce ba kisa bane, ko Su hana.
Ba kisa bane ba, su hana. Ko kuma tun kafin ma ya zo zai yi magana ma kisa ko ba kisa ba, su har sun yi magana sun Sosai.
Sun basuwa.
To ni sai in rasa me ake referee.
To amma ni abin da Jamus na Sokoto wasu sun ka riƙa faɗi dangane da Ali Kanan Bello, a matsayin ku na 'yan Jamus, ta nuna cewa kuna da baraka. Tun da yanzu zan magana ne akan abin da ni gani wasu suna faɗi da bakin su kamar dama jira suke da abu da Ali Kanan Bello. Ba kai mamakin abin da wasu suka riƙa faɗi kan dangane da Ali Kanan Bello ba?
Kafin in je ku, yawwa, alhamdulillah, Aminu, na gode. Kafin in ce komai shine yanzu dai ga dambe ba da firiwa ba da kisa ba. Magoya bayan Jamus, ina son ku fahimci wani abu ɗaya. Shi dambe, idan aka ce an zo dambe, magana ce ta in bige ko ka bige ni.
Gaskiya ne.
A yanzu kamar yadda kai bayani jiya, ita ce magana ta ilimi, magana ta cewa wani aiki sannan ba a yi mana adalci ba, a ba da shi ba, abinda kake cewa wannan, to ai ni ba aiki na ne ba. Ni ma 'yan amon magana zan gaya mutum ni ba aiki ne ba.
wajen Aminu Rafari ko su tambayi Tambuwal.
Tambuwal. Ni ba aiki na ne ba. In na zo na ce wannan, zan ce a ai kisa ne yanzu ko ba kisa ne ba, na koma minahiki.
Gaskiya ne.
To amma me yan Jamus na jihar Sokoto, shugabannin Jamus na jihar Sokoto, gaskiya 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 akwai matsala, akwai matsala.
Menene matsalar?
Ni na zo akwai wadda na ji tana bayani a cewa ita takaici take, wanda ai gaskiya ita ko wasan da aka yi final ta Ali Kanan Bello Dogon Dogo, ita ba ta yi Ali Kanan Bello ba, Dogon Dogo ta yi. To Jamus na jihar Sokoto wayanda suke da rubutu, ka san na gaya ma rubutu ne, wallahi an ji kunya. Gurma da ba su da irin wannan baraka sai na ida.
Mu dibi matsayinta, shin ita mi an matsayinta a cikin Jamus?
Matsayinta tana daga cikin jagaban Jamus wayanda suke zuwa suna buga gaba akan cewa su 'yan Jamus ne. Su ne Jamus.
Su ne Jamus.
An ji kunya.
Tana cikin wayanda sun kai shi kara da mako?
Sosai, ban sani ba wallahi, amma dai an ji kunya. Ni Gurma da ba su da wannan. Ni ina so duniya ta sani daga yau su sani. Idan dai har makiɗi ba zai ɓoye ɗan Gurmaɗa ne ba, ya zo cikin fili yana magana cewa kamar za a yi dambe a gobe, ya zo yana faɗin sunan wane, Allah Ubangiji ya baka sa'a gobe, bai ji kunya ba. Referee zai zo cikin hili bai ji kunya ya nuna ɗan Gurmaɗa ne shi ba. To wai ni shan shagon ni ga ni lahi garin in nuna ɗan Gurmaɗa ɗan Jamus ne ni. Babu, wallahi ban san wani ɗan Jamus, har shugaban Jamus na ƙasa yanzu, ban san wanda ya kai ni zama ɗan Jamus ba. Duk wannan wallahi babu shi.
Lokacin da aka bige ɗan Jamus, lokacin ni nake ƙara son Jamus, wanda wannan halayya ce ta Gurumada, wanda ina jinjina musu.
Wallahi lokacin da ka buge nasu suna son nasu.
Ɗan Gurumada bai yi ma Nasu suke so.
Kware. Kuma ko ya masa laifi ba su hitowa ga duniya su caccakai.
Ni ina ko ya Su caccake shi.
Ballantana har su ɗaukai su kai shi ƙara su rufe shi su karɓi kuɗin beli.
Lalle shuwali yan Gurumada suna da wannan.
Na'am.
Kuma ni ina jinjina musu akan wannan.
Gaskiya ne.
Amma yau mutane su sani, Jamus, ƙungiyar Jamus ta jihar Sokoto wadda adda rijista ta rubutu, amma wallahi tallahi wannan ba ƙungiya ce ba, shirme ce.
Gaskiya ne.
Babu abin da ɗan wasa na zai yi min a ce yau wai na zo na buɗe baki na faɗi cewa ai na so a bige wani.
Wai ka ji daɗin da aka
Gurmaɗa, na jinjina muku kuma ina ganin ƙoƙarin kuma ku kuka san yadda ake sporting. Wallahi ku kuka san yadda ake sporting. To amma ina son mutane su sani yau Jamus dai ta jihar Sokoto, wallahi tallahi wannan hoto ne. Idan kana neman Jamus a jihar Sokoto, ka zo ka samu su Mu'awiya, ka samu Yunusa mai agogo, Murtala mai jaki, suna nan da yawa.
Dokta, su Zurmi.
Su Dokta, su Zurmi, wayannan su ne Jamus. Amma wayancan masu mitin a ɓaɓɓoye da sauransu, wayannan ba ƙungiya ba ne ba. Mu yan gane kashe ne, mu ne Jamus. Sannan mutane su iya fahimta, ina godiya ga mutanen Kano. Ka san me yasa? Mafi yawan mutanen Kano idan sun kira ni za su ci, akwai wanda ya kira ni jiya yayin magana ce, "Shamsu, ni dan Gurmaɗa ne wallahi, amma me bayanan da kake na kaza da kaza da kaza, ina jin daɗi kuma ka kwatanta."
Shamsu.
To ni ina jin daɗin haka. Sannan duk wanda zai kira ni a waya min magana, gaskiya in dai daga Kano ne ko Katsina, gaskiya ban san wanda ke cin mutunci na ba. Ina ake cin mutunci da zagi ma da wasu abubuwa? Cikin jihata ne na Sokoto.
Ka yi haƙuri, duk wanda ba a zaga ba ba kowa ba ne.
Ni na bai ɓaci da zagi, mutane su sani don ko yanzu ban son a bani hankuri.
duk wanda Shamsu, duk wanda Allah zai ɗaukaka sai an zagaye. Ni na gaya maka Bari in gaya maka wani abu.
Yawa. Ban son a ban hankuri. Wallahi raina bai ɓaci don an zaga.
Da yabo da zagi, ni Al'amin yanzu duk guda ne gare ni.
Shine nake so na dama in gaya mutane.
Kai koyi da abin da nake. Sannan abu guda, Shamsu, dole mu takaita, za mu je ɗaurin auren Di Malam Abasu.
Yawa.
Za mu je garin Gwandu.
Mutane su sani, wallahi tallahi, don Allah ka a kira ni ana ce mun wane ka ci gaba da hankuri.
Shamsu, ka takaita. To.
Raina bai ɓaci don an zaga.
To, alhamdulillah.
Ina taya Dogon Dogo murna na wannan nasarar da ya yi.
Dogo mai Takwasara ne ba Ka rude.
Dogo mai Takwasara. Ba dole ba.
To.
Dole ne nake ce wallahi. Ina taya Dogo mai Takwasara murna.
To, Shamsu.
Ali Kanin Bello, faɗuwa gare ka ado ce. Yau ma a zo a buga. Insha Allahu. Yan Jamus na ƙasa ko kuma ya da ko ina, ku yi hankuri. Yanayin wasa ne.
Za mu je ɗaurin auren Di Malam Abbas TV. Muna a wato abokin aikin mu shahararren ɗan YouTube ɗin nan, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su zaman lafiya da shi da amaryarsa wadda za a ɗaura musu aure yau a Asabar a 13 ko muke gani ga watan 9 shekara ta 2025.
Amin, amin. Insha Allah, ga watan
Haka zalika ku biyo mu a cikin wannan.